Lilo inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kaifa, ya kuma za ka yi aikin. Ɗaya in ya bayyana gare mu za mu iya ganewa, ɗaya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ke kaɗai da shi, sai dai idan an je gabansa ya hukunci. Liman, don wa za ka yi duk aikin da za ka yi, ƙoƙari ya zamanto tsakaninka da Allah ka gamsar da shi cewa dan shi kake yin aikin, wanda shine al-ikhlasu. Sannan kuma kaifa, yi ƙoƙari ka ɗabbaka karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikin na zahiri ta fuskar sunnarsa da karantawarsa. Yana da kyau mu fahimci duk abin da za ka yi wa Allah na ibada, asasin farko na karɓan ibadar sai idan ya zamanto aikin dan Allah ka yi. Don haka wanda zai yi wani abu na ibada, kakkai don ka burge wani ko ka ɓata ma wani rai ko wani dalili daga cikin dalilai. Dama asali duk abin da aka ce ibada ne, kar ka manta cewa ba wanda ya saka wannan ibada ɗin in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Al-ikhlasu a yare na Larabci dama yana da ma'ana guda biyu. Akwai al-ikhlasu da ma'anan keɓance abu. Allah ta'ala yana maganar akan Annabi Yusuf cewa falamma sta'asu minhu khalasu najiya, ‘'yan uwansa. Sannan akwai al-ikhlasu da ma'anan tsantsar abin da yake babu wani abu wanda ya shiga ciki wanda zai ya matsa shi. Allah madaukakin sarki ya ce min baini farsin wa damin labanan, sai ya ce khalisan sa'igan lisharibi. Ba za ka taɓa zama mukhlisi ba, mai ikhlasi, sai ya zamanto aikin ka farko ka keɓance wa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa. Sana abu na biyu, duk abin da ka san yana shiga aiki ya lalata shi, kakka bari aikin da ka san na Allah ne ka bari wani abu ya zo ya shiga ya lalata wannan aikin. Da yawa mukan faɗi ikhlasi da baki, amma zuciya ta karɓi abin, gabbai su yi aiki, yana mana wahala. Kuma Allah ta'ala ya faɗa mana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina. Allah da ya umarni bai yi umarni ba sai dan mu bauta mai. To a wajen ibadar yana buƙatar sai an keɓance Allah da aikin shi shi kaɗai, kar a haɗa Allah subhanahu wata'ala da kowa. Wannan yasa za mu ga ɗaiɗaikun bayan Allah da wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya dinga jinjina musu kuma ya ɗauki matakin kare su daga wasu abubuwa. Annabi Yusuf, Allah ta'ala ya ba da labarin cewa matar da ya zauna ɗakinta ta neme shi. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak. Sannan ta ce masa gare ka, qala sai ya ce ma'adallah, saboda innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Allah sai ya ce wala qad hammat bihi wa hamma biha. Ita ta riga ta yi yanke tana so Annabi Yusuf sai ya afka mata, shi kuma bai yi hammin ya auka mata ba, saboda Allah ya ce laula an ra'a burhana rabbih, saboda ya riga ya ga hujja daga wajen Allah cewa abin da take neman yayi abu ne wanda bai dace ba. Allah sai ya ce kazalika, kaman haka ne muka karkatar da alfasha da mugun aiki ga Annabi Yusuf. Kaman an tambayi Allah mai dalili, Allah sai ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, saboda Annabi Yusuf yana daga cikin bayinmu waɗanda suke mukhlisai. Ma'ana abin da duk za su yi na Allah ne, babu rabon kowa a ciki. Yana cikin dalilin da yasa Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, haka muka karkatan mai da alfasha da abin da yake abin ƙi ne. Kaman an tambayi Allah to me yasa, sai ya ce saboda innahu min ibadina al-mukhlasin, saboda yana daga cikin bayanmu masu ikhlasi, in ji Allah subhanahu wata'ala. Yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya jinjina wa Annabi Musa da shi ta wadhkur fil kitabi Musa, sai ce innahu kana mukhlisan. A wata riwayar innahu kana mukhlasan, shi a karan kankin kansa Sai da ya zamanto mai ikhlasi. Wannan dalilin yasa sai ya zamanto kuma sai aka tsarkake shi. Ikhlasin ne yasa aka ce wa Annabi Musa ya zo ga annabta za a bashi. Matsayi da daraja ta kololuwa da Allah ke wa ɗan adam a ƙarshe a duniya, daga ran da Allah ya ce ya naɗa ka annabi, ya gama ƙure maka matsayi. Saboda ita annabta ba ibada ake yi ba, ba ƙoƙari ake yi ba a kai matsayin. Abinda Allah kawai ya tsara na wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u, Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, ya zaɓi abin da ya ga dama. Shi yasa yau in ka zo duniya, kamar yadda yawa Annabi Isa ran da aka haife shi ya ce wa mutane qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. To haka tsarin Allah yake. Wannan ne yasa Annabi Yahaya yana yaro ƙarami Allah ya ce ya Yahaya khudul kitaba bi quwwa, sai ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun ba shi hukunci da annabta tun yana yaro ɗan ƙarami. To sai aka kira Annabi Musa, sai aka ce ya zo ga annabta za a ba shi. A daidai lokacin da ake cewa Annabi Musa ya zo ga annabta an naɗa shi, amma Allah yana cewa Allah wa akhi Harun, Allah ga ɗan uwana Annabi Haruna, saboda tsabar yi dan Allah da yake da shi. Wannan yasa zaka ga mutanen da suke mukhlisai, duk lokacin da aka ce na zo kai abu, a daidai lokacin in yana ganin gawa ne ya fi shi cancanta, zaka ji ya ce a'a, a sa wani, wani shine a haƙƙo a kaina sama da ni, saboda ikhlasi. Da ya tashi ma da ya ce wa akhi Harun, ga ɗan uwana Annabi Haruna, sai ce huwa afsahu minni lisanan, Allah ya ma fi ni fasaha wajen magana, ka aike shi tare da ni. Don haka duk abin da mutum zai yi na ibada da bauta ma Allah subhanahu wata'ala, in asasin bai zamanto yi dan Allah ba ne, to akwai matsala. Wani abu da mutanenmu ba su san haɗarinsa da girmansa ba. Yanzu mun san zina tana da muni, luwaɗi yana da muni, caca tana da muni, shan giya yana da muni, kisan kai yana da muni. Amma ko mun san cewa ka yi aiki don ka birge mutane ba don Allah ba ko don wani abu ya fi duka waɗannan abubuwan muni? Inda yanzu zan zo in zauna in yi karatun nan, amma da na zauna in yi karatun nan, na zauna ne kawai don in nuna wa mutane na yi karatu, in burge su. Na rantse da Allah, muninsa a gurin Allah gara wanda ya kisan kai, ya yi zina, ya yi luwaɗi da ni da na zauna ne wannan wa'azin, saboda munin yin aiki ba don Allah ba. To shi yasa a cikin nau'in shirka guda biyar da malamai suka yi saɓani suka yi haikaito, na farko akwai shirkul qasd wan niyya wal irada. Ita wannan a manufa take. Ka zo za ka yi aikin addini, amma in ba duniya za ka samu ba, ba za ka yi ba. Allah ya faɗa mana cewa man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, duk wanda yake son duniya da kwalliyarta, sai ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha hum fiha la yubkhasun. Sai ya ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malu. Abu na biyu, akwai shirkud da'awa, ka roƙi wani akan abin da in ba Allah ba, ba wanda ke iyawa. Abu na uku, akwai shirkud da'a, ka sa wani gaba ka tasa shi ya halatta ya haramta ba nasi daga Allah ko annabi, ka bi shi. Sannan akwai shirkul mahabba, shirka ta soyayya, ka ɗauki wani mutum ka sa shi, ka ji kana son shi irin yadda masu imani ke son Allah da manzon Allah. Wa'annan shirkokin guda huɗu duka malamai sun yadda cewa wanda ya mutu da ɗaya daga ciki aka je lahira, to wallahi akwai matsala. Shirka ta biyar ita ce riya, wanda ita ce muƙabilinta. In ka faɗi ikhlasi, kishiyar ikhlasi shine riya. To riya sai malamai suka sa ta cewa tana daga cikin nau'in shirkan nan. Ta sai aka zo ana saɓani, idan ka mutu kana aiki ba dan Allah ba, dan ka burge mutane, shin kana cikin waɗanda Allah zai yafe ma ko ba zai yafe musu ba? To nan malamai suka kai suka kamo.
Akwai da yawa da suke ganin wallahi duk wanda ya mutu yana riya, ka zo kai aikin addini, sallah ne, azumi ne, karantarwa ne, manufarka shine bari ka burge mutane. Wallahi ka mutu da wannan, ka shiga cikin waɗanda har abada Allah ba zai yafe muku ba. Saboda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. To da zina da shan giya da tata da luwaɗi da kisan kai, idan ka haɗa suna ma duna zalika ne. Ita kuma shirka tana cikin waɗanda aka sa a wancan ɓangaren. Amma kaga mutane ba su cika ɗaukar wannan yana da ainihin wato haɗari ba. Yanzu wa'annan abubuwan na saɓan Allah na zahiri sai ya zamanto duk da suna da girma, da gaske suna da girma a gurin Allah, dan Allah duka sai da ya lissafo su sai ya ce wato kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Sayyi'atan, akwai qira'a na sayyi'atan inda rabbika makruha. To kuma da abin da ya fara shine la taj'al ma Allah ilahan akhara, sannan ya gama kuma ya sake maimaita shirka dan ya nuna maka cewa haɗa Allah da wani shine abu mafi muni a cikin dukkan waɗannan abubuwan. Wajibi ne ga kowanne daga cikin mu yayi ƙoƙari a abin da zai yi na ibada ga Allah. Kakkai ƙoƙarin gamsar da mutane cewa kai na kirki ne. Yi ƙoƙari Allah ya gamsu cewa kai nashi ne. Idan Allah ya gamsu cewa kai nashi ne, baka da buƙatar mutane su gamsu da kai ko kar su gamsu da kai. Amma mutane ne suka yadda cewa kai na Allah ne, shi Allah bai yadda cewa kai nashi ba ne, to kana da aiki ba na wasa ba. To ikhlasi, yin abu dan Allah, yana da wasu asrarai wanda wannan tsakanin bawa da Allah ne. Yana daga ciki, baka taɓa yin abu dan Allah ba, wallahi ko da akan kuskure ne Allah subhanahu wata'ala ya taɓar da kai. Duk mutumin da ya kama wata hanya a duniya, a san da ya kama ta da gaske ke yi, kuma a iya tsammanin sa a nan shirya take, wallahi za ka ga saboda wannan hanyar da ya riƙa dan Allah yake yin ta, wallahi ba zai taɓa barin duniya ba sai Allah ya nuna masa hanyar daidai, kuma sai ya bi wacce ba ta daidan ba, sai ya dawo ya kama ta daidan. Wannan yasa Allah ta'ala ya ce walladina jahadu fina, ya ce lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Yana daga ciki shine aiki kaɗan zaka yi saboda yi dan Allah, abin da kake ganin wato ba za ka iya ba, Allah ya iya maka. An zo yaƙi, manna Allah ya ɗibi ƙasa ya watsa ko tsakuwa, Allah ya ce masa wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Lokacin da kai jifa, ba kai kai jifa ba, an san annabi shi ya jifa, amma wa zai sa jifar ta tasiri bayan an yi ta? Shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa dukkan ɗalibai da suke zuwa gurina daga mu'assasosi daban-daban, daga jihohi, ko da sunan ziyara ko su zo neman shawarwari, idan sun zo yana daga cikin abin da nake faɗa musu, in ce ku yi ƙoƙari asasin da'awarku ya zama Allah ne. Duk wata da'awa da wasu za su yi mata shiri, su gina mata santa ƙatuwa, su siya mata motoci, su buɗe mata duk abin da za su buɗe mata, idan masu wannan da'awar asasin ta ya rasa ikhlasi, ina rantse muku da Allah har yanzu ba su shirya da'awa ba. Domin wannan ka'idar da ake faɗa cewa ma kana lillahi yattasil, duk abin da yake na Allah ne in an fara shi zai tabbata, abin da ba na Allah ba ne in an fara ka jira ka ba abin lokaci, yana da ainihin wato lokaci. To shi yasa a gurguje, duk abin da zaka ji wa Allah da shi na kuskure a lahira, to daga cikin abin da zaka yi taka ɗanɗan aikin ka, kakka kuskura ka tafi lahira ku haɗu da Allah kana aiki da ƙoƙarin ka gamsar da mutane ba shi Allah ɗin ba. Wannan abin ya fi kowane irin abu matsala. Me yasa kake ganin sadaka idan za a bayar, Allah sai ce mana in tubudu sadaqati, in da ku bayyana sadaka ku bayar da ita, sai Allah ya ce madalla, babu laifi. Amma sai ya ce wa in tukfuha, inda za ku ɓoye ta, wa tu'tu hal fuqara, ku ɗauke ta ku ba talakawa, Allah sai ya ce fa huwa khairul lakum, wannan ya fi muku zama a alheri. A siyaƙin ayoyin idan ka kalla, idan Allah ya zo maganar infaki, ciyar da dukiya, sai ce alladina yunfiquna amwalahum, sai ce bil laili wan nahari sirran wa alaniya. Malaman balaga suka ce me yasa Allah yake takadimin ya ce bil laili sannan ya kawo wuni? Kaga sai a faɗi dare sannan wuni sannan sirran wa alaniya, dan a nuna maka saboda kada yin sadakar a bayyane ya taɓa ikhlasin ka sanda za ka yi. Shi yasa ake nuna maka muhimmancin ka yi da daddare akan da rana, sannan ka yi a ɓoye akan ka yi a bayyane. Shi yasa sanda duk za ka yi wani aiki na bayyane irin wannan, to kai ƙoƙari ka cusa niyya guda biyu. Niyya ta farko, bayan yi dan Allah, sannan zan yi dan in zaburar da mutane su tashi su koyi aikin alkhairi daga gurina. Sai ya zamanto ka haɗa ababe guda biyu: ka yi dan Allah, sannan yinka ya zaburar da wasu sun tashi sun yi aikin alkhairi. Sai ya zamanto abin da ake cewa man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Yanzu ka yi nunin aikin alheri, duk kuma wanda ya aikin alkhairi saboda zaburar wadda ka yi. Wannan yasa kuka ga da Annabi ya tashi lissafa nau'in mutane guda bakwai da za a sa su a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah, da yana lissafowa da ya je ƙarshe ya ce wa rajulun, da mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin, ya ɗauki abin sadaka ya bayar, fa akfaha, sanda zai bayar da sadaka ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminahu, saboda tsabar yin dan Allah har sai da ta kai hannun hagu bata ma san mai dama ta ɗauka ta bayar ba, saboda ƙoƙarin yin aikin dan Allah. Wannan gabar hahuna nan ne ake cewa inda ake da daji ihun ka banza. To in ka tara kuma mutane ko du'atu ne ka samu rigingimu sun yawa tsakaninsu, to da'aful ikhlasi, ƙarancin yi dan Allah, yana cikin abin da yake haifar da rigingimu. So in dai ka yadda ibada, yanzu ka taho masallaci, dalla wani ne ya janyo ka ya ce dole sai ka taho masallacin nan, ko ka taho ne saboda Allah ya ce ka taho? To tunda ka taho masallaci, bari ka zo da wuri, bari ka zo dan Allah ya ce a zo da wuri, kai sammako. Daga ƙarshe mai raja'inka? Ba ko wani abu da kake so Allah ya baka ba shi yasa kai haka ba, kuma akwai wani abu da kake so Allah ya tunkuɗe maka shi yasa kai haka. So ka fahimci wannan kenan, asasin sa farko ya kamata a ce ka gina yin abin dan Allah ne. To malamai sun faɗa cewa akwai ƙa'idoji guda biyar da ka riƙe su za su taimaka maka wajen yin aiki dan Allah. Abu na farko shine ta'azimullahi, ganin girman Allah sama da kowa. Yanzu yabo kake so, idan ka yi abu mutane suka yaba maka, in kai Allah ya yaba maka, da yaban Allah da yaban mutane wanne ke gaba? Ba yadda za ka yi ka hada. Allah maɗaukakin sarki dama yana faɗa cewa ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane ba sa girmama Allah yadda ya kamata ne. Allah da zai yi wannan misalin ya ba sai da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ya ce duriba masalun, an buga misali, fastami'ula, kowa ya kaɗe kunnen sai saurara ya ji. Sai ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, wanda za ku kira idan matsala ta taso wanda ba Allah ba, sai ya ce lan yakhluqu dhubaban, ba wanda ya halicci ko kuda a cikin su, wala ma'ula, ko da sun haɗu dan su halicci kudan kuwa. Wannan in ka haɗa da dukkan wani wanda kake ganin isasshe ne a wajen Allah ya isa, ciki har da babban mai gida Annabi Muhammad, ka faro daga kan shi ka haɗa, tunda Allah ya ce ba wanda zai iya yin halitta, babu. Sai ya ce wa in yaslubuhum zubabu sha, in ko gumaka ne su da ake sassaka, Allah ya ce inda kudan zai zo ya taba su ya ɗauki wani abu ya gudu, sai ya ce la yastanqidhuhu min, su ba sa iya bin kudan su ɗauki wani irin mataki. Sai ya ce da ufat talib wal matlub, da mai neman da wanda ake neman a gurin shi, Allah ya ce duka duk masu rauni ne. Sai ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ne. Sai ya ce inna Allah laqawiyyun aziz, saboda Allah subhanahu wata'ala idan kana maganan ƙarfi ne, Ka halatto wa kanka duk wanda ka san yana da ƙarfi, idan aka haɗa ƙarfin shi da na Allah, kaman akwai da babu ne. Sannan kuma haka izza, buwaya, ɗorawa da saukewa, duk wanda za ka haɗa shi da Allah, to kaman akwai da babu ne. Wannan ita ce ƙa'ida. Yanzu Adawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi cewa amma Adu, Adawa, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, sun yi girman kai a doron ƙasa, wa qalu, suka ce, man ashaddu minna quwwa, waye ya kai matsananin ƙarfi? Allah ya ba su amsa ya ce, awalam yarau, shin ba sa ganin cewa annallaha allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa? Ai Allah da ya halicce su ya fi su tsananin ƙarfi. Wannan ne yasa da abu ya taso, da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi, sai turo mala'ika ƙwaya ɗaya kawai. Duk wannan masifar ƙarfin da suke ji da shi ta wajen halitta, shi mala'ikan da ya zo ba kama su yayi ba, aka dinga kokuwa da su kitikir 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 har ya kai su ƙarshe. Suna tare, mala'ikan abin da ya musu kawai ce musu ya kai. Daga wannan kalmar ta tsawa da ya musu, daga nan magana ta riga ta ƙare. To abu na farko da zai taimaka maka akan wannan shine ganin girman Allah sama da girman kowa. Wannan zai sa duk lokacin da za ka yi aiki, ya zamanto Allah ɗin shi kake kallo, yabansa kake nema. Wato tunda ai akwai waɗanda za su yi aiki Allah Maɗaukakin Sarki ya yaba musu. Ba yadda za a yi kuwa yaban Allah da yaban bayi ya zama ɗaya. Kamar yadda ya ce, fadkurni azkurku, ku ambace ni in ambace ku. Ka san ba daidai ba ne ambatan da kai za ka yi ma Allah da ambatan da Allah zai maka, ba za su taɓa zama ɗaya ba. Abu na biyu shine abin da malamai suke ce masa alhaya'u, wato jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba yadda za a yi yanzu a ce ga wani mutum kana bala'in jin nauyinsa, sai ya sa ka aiki, sai ya ɗauko kujera sai ya zauna yana ganin ka. Da Allah, dama akwai jin nauyi tsakaninku, kuma ya sa kujera ya sa ka aiki. Tsakaninka da Allah, sanda za ka yi aikin yana kallon ka, za ka yi aikin da kyau ko za ka mace watuwa yana kallon ka? To in ya zamanto wani halitta irin ka wanda kana jin nauyin shi ba za ka iya mai wannan ba a lokacin da yake kallon ka, to ka ji kunyar Allah lokacin da duk ya sa ka aiki, ka tashi kai abin da ya dace akan wannan aikin a lokacin da kake. Abu na uku shine akwai arraja'u. Arraja'u shine ƙaunar abin da ke gurin Allah na ainihin wato rahama. Mun san cewa Allah yana da rahamar da ba za ta ƙirgu ba. Wannan yasa ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamatsa ta yalwaci kowane irin abu. Wannan yasa za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana ta ba mu labarin abin da ya tattali na rahama gobe alkiyama ga bayi bayan wannan rayuwar ta riga ta ainihin wato ƙare. Yanzu mutum in Ramadana ya zo, tun daga faɗuwan bullowan alfijir, ganin girman Allah ne yake sa ya haƙura ya ƙi ɗaukan ɗigon ruwa ƙwaya ɗaya ya sa a cikinsa a lokacin da babu wanda ke bin sa. Ya ba za ka ji tsoron Allah ba in ba ka iya zubar da ɗaukan ƙwayar ruwa ƙasa a cikinka? Ya ba za ka ji tsoron Allah ba wajen ganin girman zubar da jinin wanda bai kamata ba ka zubar da jininsa? Ya ba za ka yi wannan ba? Abu na huɗu shine alkhawfu, jin tsoron abin da ke gurin Allah na azaba. Da haka za mu ga cewa ayoyin nan guda biyu haka Allah ke haɗa su, ya ce nabbi ibadi, aba bayina labari, anni ana al-ghafurur rahim, ni ina da gafara, ina da jin kai. Sannan sai ce wa anna azabi huwa al-azabul alim, saboda kuma azaba ta azaba ce wacce take mai raɗaɗi. Da haka lokacin da mutum ya zamanto yana bauta ma Allah, yana kwaɗayin abin da ke gurinsa na rahama, ka san akwai. Manzon Allah ya faɗi cewa Allah yana da rahama wacce ta kai guda 100, ya ɗauko guda ɗaya ya kawo duniya, ya riƙe 99, sai bayi sun koma lahira sannan a haɗu da wannan rahamar. Ka kusan cewa Allah subhanahu wata'ala yana da abin da ya tanadi. Wata rana An taɓa samun kisfewar rana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido yana salatul kusufi. Da ya zo yana salatul kusufi, a cikin sallar sai aka ga annabi yayi gaba. Sahabbai sai suka bi shi, ya dawo baya, su ma sai suka dawo. Da ya dawo baya suka dawo, sai da aka gama sallah suka ce, "Mun ga kayi gaba a sallah, mu ma muka bi ka." Sai manzon Allah yake cewa, "Ina sallah ne sai aka nuna min aljanna da ni'imominta." Yace, "Fara'aitu fiha unqudan," sai na ga wani hantsar dan inabi a cikinta. Yace, "Lokacin da kuka ga na yi gaba, na kai sura ne, ina so in kamo wannan dan inabin, sai aka janye shi." Sai manzon Allah ya ce, "Wallahi da na samu na fusgo ƙwaya ɗaya na hauro da shi duniya, da kun dinga ci har duniya ta ƙare ba zai ƙare ba, ƙwaya ɗaya." Da haka manzon Allah ya faɗi cewa Allah ya faɗa a hadisul qudusi, ya ce, "A attul ibadiyas salihina, na yi tattali ga bayina na kirki, ma la ainur ra'at, abin da idan ka bai taɓa gani ba a duniya akwai a can, wala udhunun sami'at, abin da kunnanka bai taɓa ji ba akwai a can, wala khatara ala qalbi bashar, abin da zuciyar wani ɗan adam bata taɓa tunanin akwai ba, to akwai a can." Dan haka sai manzon Allah da ya gama karanta sai yake cewa, in kuna so ku karanta faɗin Allah da yake cewa, "Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun." Da haka hatta wannan ayar ta haɗa ɓangarori guda biyu, cewa suna bauta ma Allah, suna kwaɗayin abin da ke gurin Allah na rahama, sannan kuma suna jin tsoron abin da ke gurin Allah subhanahu wata'ala na azaba. Duk kuma wani ɗan adam da ka sani a doron ƙasa yake da wata baiwa ko falala, kake da abin da za ka yi kwaɗayi a gurin shi don ka yi abu saboda shi, ka burge shi, don ka samu wani abu, ko don yana da wani abu da zai tsare ka daga gare shi na matsala, in an haɗa shi da Allah, kaman akwai da babu ne. Allah shi yake da cikakken abin da zai bayar a yayin da ake ƙaunar abin da ke gurin shi, sannan shi yake da cikakken abin da zai tsare ka daga azaba. Wannan yasa da ya tashi kiran mutane sai ya ce, "Fafirru ilallahi," kowa ya gudu ya koma wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda shi Allah, idan ana gudun abin da ke gurinsa na azaba, ana so a samu abin da ke gurinsa na rahama, to babu yadda za a iya samu idan ba an ji tsoronsa ba, sannan in ba an ƙaunaci abin da ke gurinsa na ainihin wato rahamar ba. Da haka ya zamanto wa'annan su ne ababe guda huɗu. Abu na ƙarshe a wannan gabar wa'anda za su taimake ka shine ka sa san Allah a zuciyarka sama da san kuwa. Shi yana fa cikin dalilin da yasa kaga Allah yana ta kiran ɗan adam yana ce mai butulu, saboda babu wani ɗan adam da ya isa ya saba ma Allah a doron ƙasa in ba da ni'ima Allah zai amfani ba. Wani ya taɓa zuwa ya samu wani malami ya ce yana so ya daina wasu abubuwa, ya kasa, shi kaza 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 kaza. Sai ce, "To bari in faɗa maka, idan kana ganin ba yadda za ka yi, dole sai ka yi fito na fito da Allah." Ya ce, "Abu na farko, ka daina cin arzikin Allah, ka ƙirƙiri naka wanda bai da alaƙa da shi." Ya ce mai ba zai yiwu ba. Ya ce mai, "Abu na biyu, idan za ka yi ɓannar, ka yi a inda bai sani ba, kuma ba mallakin shi ba ne, mallakar ka ne. Zai yiwu?" Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce masa, "Abu na uku, idan ya kira ka, ma'ana ya curo mala'ikun mutuwa ya ce a ɗauke ka, ka ce musu ba za ka ba." Ya ce, "Sannan abu na huɗu, ran da aka fita da alkiyama, in ya ce a kai ka wuta, kai tirjiya ka ce ka rantsi da Allah ba za ka ba, mala'ikun ma ba su isa ba." Ya ce, "To kaga in kana da hankali, wanda ya mallaki wa'annan abubuwan, arzikin da kake ci nashi ne, inda duk za ka yi abin da ba daidai ba, mallaka shi ne, babu abin da za ka yi bai sani ba. Idan da zai turo ce a ɗauke ka, ba wanda ya isa duk duniya su taru su ce a'a, ai ba za ka tafi ba. Sannan da za a tsaye da kiyama, duk taron kiyama ya ce a saka wuta, Ba wanda ya sai ya zo ya tsaya gaban Allah ya ce ba za a saka wuta ba. Ya ce to duk wanda yake da hankali, ka san wanda ya mallaki wayannan abubuwan, ya kamata a nemi yadda za a zauna da shi lafiya. Wannan shine.
Assalamu alaikum. Kafin kiran sallah akwai